Sarkin Haɗejan ya sa aka kama masa Sarkin Katsina da daddare.
Ta.
Gari ya waye.
Sarkin Haɗeja Buhari.
Eh, gari Haɗe da daddare aka kamo shi, aka kama
aka kamo Sarkin Katsina. Yana cikin tawagar da suka zo kama
shi. Kuma ka san wani abu mamaki? Da Sarkin Kano ya mutu, Usman.
To.
Sai aka ce ai tun da Kano aka ba wa wakilcin Shehu Usman, daular Usmaniya, ta je ta kamo Sarkin Haɗeja. Ba sarkin da ya shiga gaba akan aje a kamo Sarkin Haɗeja sai Galadiman Kano aka sa a gaba, aka ce shine mataimakin Sarkin Kano.
Bayan rasuwar shi Sarkin
Bayan Usman. Da aka Sarkin Katsina yana sarki amma yana bin hakimi.
Hakimin Kano.
Yana bin hakimin Kano. Yana bin hakimin Kano. Suka tafi Haɗeja. Suka je, abinda Sarkin Haɗeja Buhari ya turo Sarkin Katsina ya mashigan mata. Ya ce ga wannan budurwar nan ku fara da ita.
Wai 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 wai. Sarkin guda?
Eh, haka ya masa.
Lalle Haɗeja da lalata suke.
To shi yasa suke wannan wasan.
To.
1996.
To.
Na je sallar gani. Haɗeja.
To.
Allah gafarta wa Sarkin Haɗeja. Janar Hassan Usman Katsina, Allah gafarta masa, ya je. Jarman Haɗeja, Allah gafarta masa, shi ma ya fito.
To.
Ya zara kan sakali.
To.
General yana beni na gidan Sarkin Haɗeja. Yana nuna shi na koyon koyon.
Subhanallah. Ka sako gaisa.
Eh wallahi haka sai dai dinga masa yana koyon koyon. Ba zancen soja bane, ba zancen kuma, amma zancen sarauta ne. Da haka Jarman Haɗeja ya zara kan sakalinsa yana nuna Janar yana cewa koyo ko yanzu.
Hassan
A gaba na aka yi wannan abin.
Ba labari aka A irin wannan wasan
wannan 1996. wannan nasu. Ai ya san suna wasan.
Sosai ko.
To abin da nake son tambaye shi, ya aka yi haɗe Katsina ta bi hakimi a Kano?
Ɗaya kenan.
Me isa da Sarkin Kano ya mutu, wani sarki ba ma Sarkin Katsina ba bai shige gaba don kamo wannan sarkin Haɗeja Buhari ba? Me ya faru?
Lalle ka. Wannan tambaya ce.
Ya ba da ansa.
Ana neman ansa.
Ya nemo ta.
Ana neman.
Ina tambayarsa.
Sosai kuwa.
Ka samu nisa na ce na gaya masa haka? Kai ka faɗi, kai ka faɗi haka. Naka wannan magana ba ita. Ka je ka canja ta.
Haka yace. Ka janye ta gaggawa.
Janye ta in ƙarya ta kaina. Ai na fi kan sakali gabatar wallahi.
Allah ga wallahi.
Ai ban taɓa yi ba. Ai ba na yi. Ka taɓa ganin kan sakali an yi kan nama da shi ya dawo ko kan an dutse da shi ya dawo? Ai ba na yi. Ni haka nake sak. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ai da na faɗi ƙissar abin da ya faru, ban faɗa masa wanda ya gaya mun ba, ko ban kaya masa dalilin da yasa Sarkin Kano sa Muhammad ya yi wannan abin ba. Amma a cikin maganar ai akwai mutunci. Inda zai min adalci. Sai ya Katsina, ya Katsina, ya Katsina mun tsarkin ba ya ce ƙwarai kwanan sarki da ci da kanka. Wannan kalmar da kanka inda mutunci.
Sosai kuwa. Wato zance ne na girma.
Na gode ci.
Shirin sarki da yanzu kai ka gyara alkyabba da kanka.
Da kanka.
Irin abun nan na a yanzu da kanka za ka yi wannan.
To ai kaga ya gode masa.
Eh sosai kuwa.
A nan ba Ba wani abu na kaskanci da Sarkin Kano yayi wa Sarkin Katsina a wannan abu.
girmamawa ce. Sosai kuwa, sosai. Shi kuma ya mayar masa da girmamawa.
Ya ci aran sarki daɗe duk wanda ka gani a nan. Ai hidimar ka yake.
To kaga shi ma karramawa.
To ai gwamnan arewa ne.
Eh sosai kuwa.
Zancen sarauta an ajiye an shekara 100 da ita. Turawa sun kawo tsarin su sun karɓa shekara 100. An kawo za a zo a siyasa. Me wani abin da za a tsaya ana wannan gwagwa wani bashi ba wani abin da zai sa gwagwa wani bashi a wannan abu. Har ma a turo mun a ce a faɗi in janye. To na janye me? In janye me? Me zan janye? In janye wannan magana in ce na yi ƙarya akan Sarkin Kano Muhammadu? Na faɗi ƙarya? Ai ba akan Sarkin Kano Muhammadu na faɗa, kuma ni ban da ra'ayin in ci mutuncin kowa wallahi. Sarki ina ta Allah ce, kowa ya ba, kuma ina ganin girmanta, ina mutunta ta, ko arni ne.
Subhanallah.
Balle musulmi. Kuma irin yadda muka tashi muka gani sarakunanmu, mu iya wanda muka gani, ban zamananci Sarkin Kano Halifa yana sarki ba. Na san dai mun zamananci juna a rayuwa.
Sosai kuwa.
Amma ban zamanance shi da sarki ya yi gari ba a haife ni ba.
Sosai kuwa.
Amma na san Sarkin Kano ba mai wulakanta 'yan uwansa sarakuna ba ne.
Allahu akbar.
Su suke jin tsoronsa Eh, dan haka suka haɗa kansu guri guda domin su ga abin da za su iya yi a kansa ya yiwu.
Sarkin Kano Muhammadu.
Amma ba shi da wannan abu, tunda babu abin da baya musu.
Sosai kuwa.
Babu wani abu da ya kamata a ce na mutuntawa ya taso sarkin Kano ko bakinsa ko hannunsa ko kafarsa a ce bata je ba.
Allahu
A lokacin yana sarki, ba a taɓa ba da sandan wani sarki ya tura ba. Da kansa yake zuwa.
Shi da kansa in dai sandan sarki.
Komai In za a bayar, da kansa yake zuwa.
Allahu akbar. Sarkin Kano Muhammadu.
Da kansa yake zuwa, kuma in zai tafi sai ya tafi da takuwa.
Ta kuwa.
Eh, abubuwan da sarki ya kamata ya amfani da su a kai wa sarki.
To. Yawwa.
Alkyabbu ne.
Sai ya cira na karamci.
Alkyabbu ne, riguna ne na mulki, na sarauta, a ɗiba a kai. Wanda kuma har yanzu al'adar mu ce ta Kano. Galadima Tijjani, Allah ya gafarta masa, idan za a naɗa sarki a arewa, babu sarkin da in ya tura mar da abu na ƙasaita za a yi masa sarki bai baya bugo waya yana cewa yana godiya Galadima, yana cewa sarki ba kake yi ba.
Yana ganin shi.
Yana faɗa masa Galadima Tijjani ya tura yana cewa sarki ba kake yi.
Yana tuna masa.
Yana tuna masa sarki ba kake yi, godiya ne.
Ina kai ina godiya.
Ina godiya, sarki ba kake, sarki ba kake yi. Yana yi an aika mar da abin da ya kiɗima shi, yana godiya amma yana cewa sarki, shi kuma yana cewa sarki ba kake.
Subhanallah.
To wannan abin da magana kenan.
Lalle ka.
To sannan kuma akwai wani abu. Sarkin Katsina Kabir na Gwaggo ne ya haife shi.
Eh, sosai.
Kuma na Gwaggo shi wa sarkin Kano Sunusi wannan abu.
Sosai kuwa.
Sarkin Kano Sunusi, Galadiman Kano Abbas ya haife shi.
Sosai kuwa.
To daga Galadiman Kano Abbas yana Wambai, ya tafi taron Nasarar Islam a Kaduna. Sarkin ka ya wakilci sarkin Kano. Sarkin Katsina Kabir, Allah ya gafarta masa, ya dube shi ya ce Wambai, ya ce ran sarki daɗe, ya ce wallahi ba mu taɓa ganin ka ba cin al'amarin mu ba.
Shi wannan Galadiman Kano ne yanzu.
Eh, kaga dai Eh, kaga wannan babansa ne.
Abbas Sunusi. Eh, sosai kuwa.
Shi wannan babansa ne ko? To ƴaƴansu ga abin da suka yi.
Sosai kuwa. Yana nan da ransa.
Da Galadiman yana da ransa, kuma wannan magana da ke faɗa ni da Galadiman ya faɗa mu.
Subhanallah. Ye?
Eh, waccan kuma ta shi sarki da sarkin Katsina, ita kuma inda na ji ta ɗan masani shi ya faɗa min ita.
Masanin Kano.
Eh, ɗan masani ni da shi ne kuma a ƙurye ya gaya mun wannan magana.
Subhanallah. Ye?
Eh, wacce aka yi ta London ɗin ba?
Dan masanin Kano.
Eh, ya ce in faɗi inda na ji ta. To inda na ji ta ɗan masani ne ya faɗa min.
Sosai kuwa.
Shi ya gaya min yadda aka yi, kuma shi sarkin Kano Sunusi ne ya gaya mar. Shi da shi ba a taro ba. Kuma abin da isa ya faɗa masa wannan, nan gaba in ya sake matsa zan gaya masa dalilin da isa ma sarkin ya faɗa.
Hadda dalili.
Shi ya hadda dalilin. Sarkin Kano Sunusi ya faɗi magana ba da jin komai ba.
Sosai kuwa.
Ba da Da komai ya faɗa.
Da karamci.
Ba wai ya faɗa ne don ya kaskanta sarkin Katsina ba.
Sosai kuwa.
Tare da akwai takun saƙa a ƙarƙashin ƙasa a tsakaninsu, amma duk da haka sadda zai bashi a cin karamcin da shi su ɗan masani ke kallo sarkin Kano Walifa yana da shi, yake faɗar wannan abun, ya ce ya masa tare da akwai wannan abun, kuma yake yaba masa akan wannan abun. Nan gaba in ya matsa akan tambayar zai ji wa'annan tambayoyin da yake duk zai ji, ba wani abu ne a wajena, na tara su suna nan kamar tsakin daka.
Jama'a masu saurare, kuna tare da Malam Abdulkahir Jarjani cikin wannan shiri namu na Tindimin Gari, inda yau wani daga cikin masu sauraren ya zunguro shi. To dai ban ma bari ka ji kowaye wan Jarja ba. Jama'a dan da ka ce mu.